Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan daren na yau Asabar 22 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Yau Asabar 22 ga watan Afrilu na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labaran.
To Aisha, an ji ƙarar harbe-harbe a daren jiya Juma'a a babban birnin Sudan duk da sabanta ayyana sanarwar tsagaita wuta da sojojin Sudan da dakaran ƙasar na RSF suka yi. A gefe guda kuma, rundunar sojan Sudan ta faɗi cewa tana ƙoƙarin ganin an kwashe jami'an diflomasiyya na Amurka da Birtaniya da China da kuma Faransa daga ƙasar ta jiragen saman soja. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cewa Rasha na gwagwarmayar ci gaba da ba da hujjar dalilin mamayar Ukraine.
To, kanin labaran kenan. A taskar rahotanni kuma za a ji cewa hankalin wasu shugabannin al'umma ya koma kan ƙoƙarin sake haɗa kan 'yan Najeriya a daidai sa'ad da ake shirye-shiryen rantsar da sabon shugaban ƙasa da sauran shugabannin al'umma a faɗin Najeriya.
Mun fito sabon wani launi na shugabancin wannan ƙasa, za mu shiga kuma wani sabo. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana canji na alhairi.
Sannan mecece mafita game da matsalolin sauyin yanayi da ya jefa al'ummomin wato ƙasashe cikin wasu yanayi na da ba sabon ba?
Fulani sun tagayyara, kaga ina kawowa da gingimu faɗace faɗace tsakanin da manoma. Gwamnatoci daga tarayya a yi ƙoƙarin neman wurin kiwon Fulani, shine zai kawo zaman lafiyar mu Najeriya.
Kamar kowace ranar Asabar, za mu kawo muku shirin A Dawo Lafiya wanda Baba Yakubu Makeri yake gabatarwa. Muna kuma da tafi da kaɗan daga cikin ra'ayoyinku masu sauraro amma kafin mu kai ga gabatar muku da dukkanin waɗannan, sai a gyara zama domin sauraron labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. An ji ƙarar harbe-harbe a daren jiya Juma'a a babban birnin Sudan duk da sabanta ayyana sanarwar tsagaita wuta da sojojin Sudan da kuma dakaran ƙasar na RSF da ke gwabza ƙazamin fada suka yi. Nan take dai babu ɓangaren da ya ce ƙala dangane da tayin da shugaban Kenya William Ruto ya yi na shiga tsakanin don sasanta rikicin da ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane tare da sanya dubban mazauna birnin Khartoum tserewa daga birnin. Sojojin Sudan da dakaran RSF dukansu sun sanar cewa za su mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta ta sa'o'i 72 daga jiya Juma'a don bukukuwan sallah bayan kammala azumin watan Ramadana mai alfarma. A halin da ake ciki a yau Asabar, rundunar sojan Sudan ta faɗi cewa tana ƙoƙarin ganin an kwashe jami'an diflomasiyya na Amurka da Birtaniya da China da kuma Faransa daga ƙasar ta jiragen saman soja, yayin da ake ci gaba da gwabza fada a babban birnin ƙasar, ciki har da babbar tashar jiragen saman ƙasar. Rundunar sojan ta ce babban hafsan sojan ƙasar, Janar Abdul Fattah Burhan, ya tattauna da shugabannin ƙasashe daban-daban, inda ya buƙaci su ƙwace wato su kwashe 'yan ƙasarsu da jami'an diflomasiyya daga Sudan. Ƙasashen waje sun yi ƙoƙarin kwashe 'yan ƙasarsu, amma abin ya ci tura saboda aikin na tattare da matuƙar haɗari, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojojin Sudan da dakaran ƙasar na musamman na RSF a birnin Khartoum da kewaye, ciki har da unguwannin jama'a. A bayanan da take ba da kullum game da yaƙin Ukraine, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cewa Rasha na gwagwarmayar ci gaba da ba da hujjar dalilin mamayar Ukraine. Hujjar kuwa ita ce mamayar ta Ukraine ta yi shige da abin da ya faru a tsohuwar Tarayyar Soviet a lokacin yaƙin duniya na biyu. A farkon wannan watan, Rasha ta ba da dalilin tsaro a matsayin makasudin soke faretin bikin tunawa da sojoji da sauran jami'ai da suka fafata a yaƙin duniya na biyu wanda ake yi a duk shekara. Ma'aikatar ta ce a zahiri ta yiwu hukumomin ƙasar sun damu sosai kan cewa yawan waɗanda za su halarci faretin zai nuna asarar rayukan da Rasha ta samu a baya-bayan nan. Wata hujjar da Rasha ta kuma ba da ita ce akwai 'yan Nazi a Ukraine. Ko da yake a yanzu Yevgeny Prigozhin, wanda shine shugaban dakarun Wagner kuma abokin shugaban Rasha Vladimir Putin, ya fito karara ya bayyana shakku akan kasancewar 'yan Nazi a Ukraine, abin da ya saba hujjar ta Rasha game da mamayar ƙasar, a cewar ma'aikatar Birtaniya. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan da ɗan lokaci kalilan Maryam za ta sake shigowa da kashin labaran na biyu, amma yanzu za mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya. A yayin da ake shagulgulan sallar Idi bayan kammala azumin watan Ramadana, wasu shugabannin al'umma sun buƙaci haɗin kan addinai mabambanta a Najeriya gabanin rantsar da sabbin shugabannin da za su ja ragamar mulkin ƙasar. Daga Minna a jihar Niger, Najeriya, ga rahoton da Nasiru Batsari ya haɗa mana.
Ƙoƙarin sake haɗa kan mabiya addinai daban-daban bayan kammala babban zaɓen Najeriya da ya gudana shine ya ɗauki hankalin wasu shugabannin al'umma a lokacin gudanar da jawaban bukukuwan ƙaramar sallah na wannan shekara a jihar Niger, Najeriya. Shugabanni a matakai daban-daban dai a jihar Niger sun bayyana mahimmancin haɗin kai da haƙuri da juna da hakan ke da matuƙar tasiri wajen ɗorewar zaman lafiya ga ƙasa. Shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala a jihar Niger, Sheikh Aliyu Adarawa, ya ce duk da yake an samu bambanci a tsakanin mabiya addinai a lokacin siyasar da ta gabata, to babbar fata a yanzu ita ce samun canji na alheri.
Mun fito sabon wani launi na shugabancin wannan ƙasa, za mu shiga kuma wani sabo. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana canji na alhairi.
To shi ma dai mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora, Alhaji Muhammadu Barau Ma'azu na biyu, ya ce wajibi ne ga shugabanni su gina al'umma ta gari da za a yi alfahari da su ga ƙasa.
Ya zama wajibi kuma mu gina al'umma ta gari wacce kowa zai yi alfahari da ita ba tare da wani tashin hankali ko kuncin rayuwa ba.
A wannan gaba dai shugabannin siyasa da ke shirin barin gado na ci gaba da bayanai irin na bankwana. Gwamnan jihar Niger mai barin gado, Alhaji Abubakar Sani Bello, ya buƙaci al'ummar jihar Niger ne da su baiwa sabon gwamna mai zuwa haɗin kai.
Wannan shine sallah na ƙarshe da zan yi a matsayin gwamna. Ina fata shi sabon gwamna da zai shigo, irin gudunmuwan da aka bani da haɗin kai da aka bani, ina roƙon mutanen Niger shi ma ba shi da haɗin kan, a tashi da addu'a saboda ya samu sauƙi ga aikin da ke gaban shi.
To shi ma dai tsohon shugaban mulkin soja kuma shugaban kwamitin zaman lafiya a Najeriya, General Abdulsalam Abubakar, ya ce yana fata 'yan Najeriya za su baiwa sabuwar gwamnati mai zuwa haɗin kai.
An yi zaɓe an gama, ina kuma fata Najeriya za su taimaka ma gwamnati da za su shiga yin mulki.
Bayan jibga jami'an tsaro a sassa daban-daban na jihar Niger, an gudanar da sallar Idin cikin nasara a jihar mai fama da matsaloli irin na rashin tsaro a sassa daban-daban.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Kan gaida Malam Nasiru Batsari. Masu sauraro, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Kasar Pakistan na shirin kai wani sabon farmakin soja da ake sa ran zai auna mayaƙan sa kai da ke arewa maso yammacin ƙasar, yayin da 'yan kabilar Pashtun da ke yankin suka ce har yanzu suna neman sanin dalilin hare-haren da sojoji suka kai a yankin a shekarar 2014 da 2017. Kwamitin tsaron ƙasar, wanda ya ƙunshi manyan shugabannin farar hula da na soja, ba su bayyana, wato bai bayyana lokacin da za a fara kai farmakin ba. A lokacin da yake sanar da matakin a farkon wannan watan, kwamitin ya bayyana farmakin a matsayin na yaƙi da mayaƙan sa kai a faɗin ƙasar domin daƙile ƙaruwa hare-haren da 'yan ƙungiyar Taliban ta Pakistan da wasu ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ke kaiwa kan jami'an tsaro. Gwamnatin Pakistan ta ce hare-haren da aka kai a baya sun kawo raguwar hare-haren ta'addanci. Ko da yake 'yan ƙungiyar al'umma na kabilar Pashtun da masu fafutukar wanzar da zaman lafiya sun ce matakin zai shafi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba sosai. Shugaban Taliban ya faɗa a jiya Juma'a cewa ba zai bari ƙasashen waje su tsoma baki a harkokin gwamnatinsa ta Islama a Afghanistan ba, ko da me zai faru. Hibbatullah Akhundzada ya yi magana da masu ibada a wani masallaci da ke kudancin birnin Kandahar a lokacin da aka fara bukukuwan sallah na kwanaki 3 bayan da al'ummar musulmi suka kammala azumin watan Ramadana.
Akhundzada ya yaba da gwamnatinsa da ya bayyana a matsayin mai bin tsarin shari'a Musulunci a Afghanistan bayan da 'yan Taliban suka ƙwace mulkin ƙasar a watan Agustan shekarar 2021.
An gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ranar kare muhalli ta duniya rana ce da aka ware domin faɗakar da al'ummar duniya akan mahimmancin kula da kuma kare muhalli. Wakilin Muryar Amurka Babangida Jibrin ya aiko mana da ƙarin bayani daga Legas.
Ranar kare muhalli ta duniya rana ce da aka ware domin faɗakar da al'ummar duniya akan muhimmancin kula da kuma kare muhalli. Taken bikin na bana dai shine saka jari a duniya domin gobe. Kuma an fara bikin ne bayan da wani dan majalisar dattawa daga jihar Wisconsin na ƙasar Amurka ya shirya gangami domin jawo hankalin gwamnati game da gurɓacewar muhalli a Amurka a shekarar 1970, abin da kuma ya kai ga kafa wata hukuma ta kare muhalli a ƙasar. Ya zuwa shekara ta 1990 kuwa, ƙasashen duniya fiye da 140 ne suka rungumi shirin na wannan rana na 22 ga watan Afrilu domin faɗakar da jama'ar su game da wannan matsala ta muhalli, bayan taruka akai-akai da ake gudanarwa a duk shekara domin kare muhallin. Sai dai kuma duk da wannan mataki da ake ɗauka, miliyan mutane ne ke fuskantar matsaloli da ke da alaka da muhalli, walau dai ta ambaliyar ruwa ko fari da saran bishiyoyi da kuma sinadarai na dan adam masu gurbata muhalli ko ruwa ko kuma akan tudu, har ma dai da dabbobi da tsirrai, wato musamman ledoji da yanzu haka suka mamaye ko'ina. Farfesa Aisha Abdulkadir kwararra ce a fannin muhalli wanda ke magana akan irin wannan matsaloli.
The environmental challenges have continued to intensify humans of across the globe. And because of that, there have been intensification of extreme weather events.
Ta ce ko shakka babu, matsalar da ake fuskanta na gurɓacewar muhalli na ci gaba da illa a duniya, abin da kuma ke haifar da sauyin yanayi a kullum. Don haka akwai buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa, kamar yadda muka gani na ambaliyar ruwa a ƙasashen Turai 2021. Wani kiyasi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa biliyon daloli da kuma dubban rayuka ne ake hasara sakamakon matsalar ɗumamar yanayi a duk shekara. To anya jama'a ma sun san da wannan rana? Ga dai abin da wani malami da na kicibis da shi ya shaida mani.
Baba Sani, a'a, ban san ma da wannan ranar ba sai yanzu da kake ga mana. Eh, ni aka ce muhalli, na san abin da ke nufi da muhalli, saboda wato jeji da ake masu wannan suke ta ake ta saran jeji jeji ga makiyaya, kamar wuraren ya kusa karewa. Eh, saboda haka wurin kiwo zai gagara domin gawayi da ake sara daji ya kusa karewa. Fulani sun tagayyara, kaga ina kawowa da gingimu faɗace faɗace tsakanin da manoma. Gwamnatoci daga tarayya a yi ƙoƙarin neman wurin kiwon Fulani, shine zai kawo zaman lafiyar mu Najeriya.
Da kowane mataki ya kamata a ɗauka domin magance wannan matsala, ganin yadda matsalar ta ƙici ta cin yawa? Sai Farfesa Aisha ta ce.
Even ordinary citizens are aware that the climate have changed. And that's why we continue to create awareness so as to educate people to enhance their perception of problem.
Jama'a da yawa sun san da wannan matsala, manoma sun san akwai matsala, domin kuwa abincin da suke noma ya ragu. Don haka za mu ci gaba da wayar da kan jama'a domin ɗaukan matakin da ya dace. Yanzu dai a yanda hankalin duniya ya karkata zuwa faɗakarwa akan hatsarin da duniya ke fuskanta na gurɓatewar muhalli, fatan jama'a shine kawo ƙarshen wannan matsala cikin gaggawa. Taken bikin na bana dai shine saka jari a duniya domin gobe. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
An gaida Babangida Jibril. Ta yadda ake ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalar yara almajirai masu gararan ba akan tituna a sassan Najeriya daban-daban. Wata ƙungiyar alarmomi a jihar Niger wato sun yi wata hubbasa domin ganin cewa an yi wa tufkar hanci. Har yanzu dai ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana.
A yanzu haka dai masu ruwa da tsaki a kan sha'anin ilimi na ci gaba da nemo bakin zaren da zai sa a samu nasarar shawo kan matsalar yawon bara daga yara ƙanana da sunan karatun allo a yankin arewacin Najeriya. Dama dai wannan matsala ta daɗe da zama ƙarfen ƙafa Da shugabanni da hukumomi a matakai daban-daban ke neman sabbin hanyoyi na kawar da yara masu gararan ba a titina da sunan neman ilimi na Muhammadiyya. Akan haka ne ma wata ƙungiyar alaramomi a jihar Niger da ake kira Huffazu ta ɗauki matakin koyar da irin waɗannan yara sana'o'i irin na hannu domin samun ɗaukar nauyin kansu a lokacin da suke karatun allon. Al'amarin da zai taimaka matuƙa wajen rage yawon bara daga irin waɗannan yara. Kamar yadda shugaban ƙungiyar alaramomin da malaman tsangaya na jihar Niger, Ambasada Abubakar Sadiq Mai Turare, ya yi ƙarin bayani.
A yanzu haka mun shirya kaya na yara sama da 300. Amma Allah ya da kafin taron da za mu yi nan, muna sa ran za mu ƙara abin ya zamto jihar Neja gaba ɗaya, local government 25 gaba ki da mun zo mun ba su wannan abubuwa, tunda abubuwan ana bayarwa kuma ana yi kuma ana ganin ci gaba. Makarantar da aka ba guda biyu za ka sun kai biyar yanzu nan. Kuma muna sa ran a irin wannan iyaye su ma in za su kawo yara makaranta su duba irin wannan dan sana'an da ba zai hana karatu ba, su riƙa haɗo yaran da shi suna kawo.
To wannan dai wata tsohuwar al'ada ce a yankin arewacin Najeriya da a yanzu haka wasu gwamnatocin jihohin arewacin Najeriya ke ƙoƙarin kawar da ita ko ta wani hali. To amma shugaban ƙungiyar alaramomin da masu makarantun tsangayar a jihohin arewa maso tsakiyar Najeriya, Sheikh Musa Adamu Hadeja, ya ce idan hukumomi suka ba su goyon baya kuma suka bi su sannu a hankali, za su magance wannan matsala da kansu.
Kamar yadda muka saba a can baya, dama yaro zai zanna a wurin malamin shi, akwai lokacin karatu, akwai lokacin da zai shiga unguwa lungu-lungu nema abinci, saboda a matsayin malamin ba zai iya ci da su ba. Sannan kuma a gwamnatance, halin da ake ciki, gwamnati ma ta kau da kai akan wannan tsari. Mu kuma ya zama mana gado, mun saba da shi. To raba mu da shi fa sai an mana adalci, an yi mana haƙuri, an bi mu a hankali, mu a goya mana baya don mu samu kan abin.
Ko baya ga wannan ma, matakin Bankin Duniya na bullo da shirin ba da ilimi ga kowa da ake kira BESDA, da a yanzu haka ake amfani da shi a wasu jihohi 17 na yankin arewacin Najeriya, ciki har da jihar Niger, ya kawo gudunmuwa sosai wajen rage yara masu yawon bara a tituna. Alhaji Sa'idu Ibrahim shine shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya a jihar Niger. Ya yi bayani akan ci gaban da aka samu a ƙarƙashin wannan shiri a jihar Niger.
To shirin BESDA dai World Bank ne ta kawo shi a Najeriya, jihohi 17 cika da jihar Niger. Ana so yara da ba su makaranta ne a ga an dawo da su cikin makaranta. To mu a jihar Niger akwai ɓangare guda biyu: mata waɗanda ko dai sun shiga makaranta su fita kafin su karasa, ko kuma ma ba a saka su ba, sai kuma waɗanda ke makarantu na tsangaya waɗanda yake ba a yin boko a ciki. To waɗannan su ne ɓangare guda biyu. To daga lokacin da aka yi BESDA zuwa yanzu, an yi ƙoƙarin dawo da mutum 224,879 makaranta.
Ɗalibai kenan yara.
Eh, da aka dawo da su suka dawo suka shiga makaranta ba, ɗalibai waɗanda yake da ko dai ba a saka ba ko ma sun bari gaba ɗaya, an dawo da su. Kuma a wani abin murna shine an je su mutanen World Bank sun zo daga America, an yi taro a sati da ya gabata. Akwai yaran jihar Niger da aka je da su, akwai wanda aka je da su daga tsangayan gidan Shehu Nafi'u nan na Mina Sauke Ka Huta. Ba su taɓa shiga makaranta ba, ga suna karatu. An gwada sun yi karatu a gaban jama'a kuma ba su taɓa zuwa makaranta ba. Kenan a kan wannan program da aka yi na BESDA, a nan suka koyi karatu ɗin irin na zamani.
Yanzu mene ne shirin ku na gaba akan shi wannan BESDA?
To shiri na gaba shine yanzu haka nake maka magana a yau, in Allah ya yarda, da ni da abokan aiki na ma'aikata kusan guda 10 za mu yi tafiya zuwa ƙasar Morocco. Za mu je mu duba tsarin da ƙasar Morocco suka yi na ganin makarantunsu na tsangaya yadda suka shigar da ilimin zamani a ciki.
A yanzu dai lokaci ne zai nuna ko wannan mataki na ita wannan ƙungiya ta alaramomi da malaman tsangayar za ta yi tasiri wajen shawo kan lamarin wannan matsala ta yawon barace-baracen ƙananan yaran. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Kan gaida na Batsari, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
A dawo lafiya.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin A Dawo Lafiya zai shiga Jamhuriyar Kamaru ne, inda a nan ma akan samu yawan hatsira da ke sanadiyar asarar rayuka da dama akan hanyoyin ƙasar. Duk da yadda ake ƙara yin kamfe na rigakafi da kuma kiyaye haɗura akan tituna da ke zama ɗaya daga cikin ababen da ke haddasa mace-mace a ƙasar Kamaru, kamar yadda a shekarar 2021 zuwa 2022 mutane da dama suka kwanta dama akan titunan ƙasar. An samu mace-macen mutane da suka kai kimanin 3,000, kana wasu da dama sun jikata. Sannan an yi asarar makudan kuɗaɗe da suka kai kuɗin sefa biliyan 200. Wakiliyar sashen Hausa a birnin Duwala, Maimunatu Sadu, ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Mummunar haɗari ya afku ne ranar Juma'a da ta gabata a garin Muluwe da ke kusa da Mutengene a yankin Fako a jihar Kudu maso yammacin Kamaru kan hanyar Boya, babban birnin yankin. Wata ƙaramar motar fasinja da ke jigilar yaran makarantar Lycée Technique Dombe ta yi taho gama da babban motar mai ɗiban yashi da ya sanadiyar mutuwar 'yan makarantar 11 da direban wannan ƙaramar motar. Sama da mutane 20 sun ji rauni. Ministan sufuri na ƙasar Kamaru Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe ya yi Allah wadai dangane da yawaitan haɗarurruka a kan titunan Kamaru, inda ya ɗau tsauraran matakai kamar haka.
La récréation est terminée. Nous ne voulons plus avoir des morts sur la route.
Wasanni sun ƙare, ba mu son kuma yawan mace-mace. Mun ɗau tsauraran matakai kan wasu motocin fasinja, wasu direbobin, ta yadda za a janye musu lasisin tuƙinsu da zai iya ɗau watanni 6 zuwa shekara guda. Haka zalika manyan motocin tumba da na ɗibar yashi masu haddasa haɗarurruka kan titunanmu.
Rapport d'enquête. Et ça, dès ce jour.
Beauclair Gakam, ɗaya daga cikin manyan mambobin ƙungiyar ƙwadago ta ɓangaren sufuri, ya yi bayani kamar haka.
L'administration à elle seule ne peut pas résoudre.
Gwamnati ba za ta iya tafiyar da matsalolin haɗarurruka ita kaɗai ba, da haɗin gwiwar ƙwararrun ƙungiyoyin ƙwadago.
Qui sont supposés être des syndicalistes avisés.
Alphonse Ayisi Abena, shugaban cibiyar masu saye da sayarwa ta ƙasar Kamaru, to ya yaba wa ministan sufurin.
Le ministre a été ferme et nous l'encourageons dans cette initiative.
Minista ya tsaya tsayin daka kan wannan lamarin, kuma muna ƙarfafa masa gwiwa kan wannan shirin don kar da a sake mutuwa a titunanmu. Ya isa haka, kamfanonin motocin fasinja ko masu dako ko masu ɗibar tsakuwa ko yashi da babbar motar tumba har da ƙananan motoci su kasance masu mai da hankali da samun natsuwa akan hanyoyinmu da yin hatara don kare rayuka.
De grumiers soient véritablement responsables sur nos routes afin de préserver des vies humaines.
Alhaji Ibrahim, direbar babbar mota, ya yaba wa minista amma kuma ya koka dangane da rashin hanyoyi.
Minista, matakan da ya ɗauka matakai ne masu kyau ƙwarai da gaske, sabida ai wannan sabida kare waɗansu abubuwan da suke faruwa. Kin ga waɗansu direbobin suna ɗaukan fasinja su yi lodi fiye da yadda ake so sabida samu wani amfanin su bayan irin lodi da aka yi musu a tasha. Hakan kuma sai a je a samu wani hatsari, to kin ga haka bai yi ba. Kuma fasinja masu kansu sa'i suna da matsatsa kawo su suke zama dalilin wannan hali, saboda da ke kika fasinja sun tsaya hanya suna roƙo, don Allah ɗauke mu, wane ne wane ne. Idan ka wuce ka ga zama musu abin wani za ka wuce shi sun ɗauki wani lokaci tukuna wani motan ya zo. Kaga wannan kai ƙoƙarin taimako ne, kuma ga haka faru. Kuma wata sa'i kuma she ka ɗauki haka, waɗansu direbobin su ne sanadiya, she su je su shaye shaye cikin sa'arna, su je su yi shaye shayen su, sun kuma zo su ɗauki mutane su suka fasinja su fi lodi, haka ya faru. To ni a wannan matakin game da direbobin ɗaukan fasinja, ina gani a matsayina na Na mai jan mota da abin nan na gani kaman ya dace. To amma kafin haka ya kasance ya an so sabili da idan kika duba hatsarin mota da suke faruwa a kan titi, a cikin ana samu a kashi 100 za ki samu kashi kusan 50 sanadiyan hatsari hanya ne. Domin ba mu da hanyoyi nan. Gaskiya kama a faɗe ta, ba mu da hanyoyi na ƙwarai wanda ke samu mu yi tafiya da mota yadda muke so. Kina tafiya wata take ban mota kato da mai tsakiyar hanya. Kin nemi kaucewa, wannan shi ma nemi kaucewa, shi ma mai zuwa shi ma nemi kaucewa, shi ku zo ku haɗu, shi ku tafi ku gama. Kin gani? Haka na faruwa. Wata sa'i to ga sunan iri-iri. To amma kafin dai minista ya yi abin ne, an so a samu hanya a gyara hanyoyi su kyau. Wannan game da motar fasu. To maganar motar tumba kuma aiki ma kin san bai dace ma ainihin magana ma bai dace ma ministan ba ya ɗauki mota ya ɗauki fasinja ba.
To bari mu ja ba malamai burki a nan. Daga nan ne kuma za mu tashi a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ita wakiliyar tamu Maimunatu Sadu da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Jumbe Hamza da ya haɗa mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
Madalla, yanzu kuma sai wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko mana ta imel. Sakon Shehu Adamu Rijau shine na farko a yau, ya ce ina yi wa daukacin 'yan uwa musulmin duniya barka da sallah. Ubangiji Allah ya nuna mana na shekaru aru aru masu zuwa cikin kwanciyar hankali da lumana, amin. Sako na gaba kuma ya ce assalamu alaikum VOA Hausa. Don Allah ku bani dama in mika saƙon barka da sallah ga lokacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Allah ka sa mun yi aiki karɓaɓɓe cikin watan Ramadana da muka yi bankwana da shi. Allah ka sa mun yi dace a daren nan mai tarin falala da albarka, wato daren Lailatul Qadar. Amin summa amin. Sako daga Isuhu Idilin Faki, jihar Kaduna. Sai sako na gaba wanda yake cewa ina jajintawa 'yan jihar Taraba saboda rasuwar dan majalisa mai wakiltar Jalingo, Yorro da Zing, Sama'ila Mai Hanci. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa mutuwa ta zamto hutu a gare shi. Sako daga Ali Rabkana Gashuwa. Wannan saƙon kuma ya fara da sallama, sannan ya ce VOA Hausa, muna fatan kowa ya yi sallah lafiya. Mu a yau muna jinjinawa mai girma shugaba Bazoum na ƙasar mu Nijar bisa ƙoƙarin da yake yi na aikin ƙasa, da fatan Allah ya taimaka, amin summa amin. Sakon Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya ne na gaba. Ya ce salam VOA Hausa, ina ce al'ummar musulman duniya murnar kammala azumin watan Ramadana lafiya, da fatan za mu yi bukukuwan sallah lafiya. Daga ƙarshe nake addu'ar Allah ya amshi ibadunmu, amin summa amin. Sako na gaba na haɗin gwiwa ne, suka ce assalamu alaikum VOA Hausa, za mu yi amfani da damar da kuke ba mu don taya 'yan uwa al'ummar musulmin duniya murnar yin karamar sallah lafiya, da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu Najeriya. Sako daga Yakubu Mai Aski da Raka da Sanusi Madatte da Mamman Sani Dauda da Yaro Buniya Garin Malam, jihar da Magaram. Sakonmu na ƙarshe a yau shi ma na haɗin gwiwa ne, kuma baki ɗaya suka ce muna wa ma'aikatan VOA Hausa barka da sallah ƙarama, da fatan dai an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa a yi shagulgulan bikin sallah lafiya. Allah kuma ya karɓi dukkanin ibadunmu. Sannan muna ta al'ummar musulmai a sassan duniya baki ɗaya murnar zagayowar sallar Idul Fitr, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu kana ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.